Idan sunanka Mustapha, yau wane ne Mustapha a tarihin me ake kira addini? Fiyayyen halitta duk duniya babu kamar shi. Za ka so a ce yau kana mai babban suna, a ce ka fito wai wani ɗan siyasa yana amfani da kai? Barin dawo kan annabawan da duka addinan nan da muke da su guda biyu, kowa ya san da annabawan nan. Babu annabin da yau Allah ya halicce shi bai yi sana'a ba, Malam Rayyan. Kusan dukkan su annabawan nan sai da misali suka yi sana'an kiwo, ma'ana kiwo na dabbobi, wasu sun yi kasuwanci, wasu a'a kafinta ne su, a'a wasu kaza, wasu sun yi noma. Ga dai shi nan, ma'ana da Allah ya halicce su a matsayin su na shugabannin al'umma, da Allah ya ga dama sai dai kawai ya aje su su zona suna nuna mutane hanya. Amma no, banda wa'azi da suke a baki, suna wa'azi a aikace. Fiyayyen halitta duk duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi sana'o'i daban-daban. Kiwo wannan, ya bi dabbobi a cikin daji, ya yi su, ya yi kasuwanci. So ina ga kai matashi, menene excuse ɗinka? Dan yanzu idan muka duba mafi yawanci da ake amfani da wa'annan matasa, sai ka tarar da rashin abun yi ne. Na san matasa da yawa sai su ce ai ba ni da shi ne, ni maraya ne, iyaye na kaza da sauransu. Malam Rayyan, babu maraya fa sai rago.